Ranar 6 ga Fabrairun 2006 aka haramta amfani da kayan ƙasashen Denmark da Norway a Kano. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. Majalisar Dokokin Jihar Kano ce ta haramta amfani da kayan ƙasashen biyu domin kare darajar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. A ranar 30 ga watan Satumba 2005 ne jaridar da tafi kowace yawan makaranta a Denmark, Jyllands-Posten, ta wallafa wasu hotunan mutum-mutumi 12 da ta danganta da annabin rahama. A makalar da editan jaridar ya wallafa tare da zanen, ya ce sun yi haka ne da gangan saboda ganin musulmi ba sa tafiya da zamani ta fuskar tabbatar da haƙƙin faɗin albarkacin baki. Jim kaɗan bayan wallafa hotunan ne jagororin musulmi na ƙasar Denmark suka gudanar da zanga-zangar nuna ɓacin ransu a Copenhagen, babban birnin ƙasar, ranar 14 ga Oktoban 2005. Sannan kuma suka gabatar da kokensu ga ofisoshin jakadancin ƙasashen musulmi 11 da ke wakilci a Denmark. Waɗannan jakadu daga ƙasashen Taki, Saudi Arabia, Iran, Pakistan, Egypt, Indonesia, Algeria, Bosnia da Herzegovina, Libya, Morocco da Palestino sun nemi ganawa da Firaministan Denmark domin tattauna batun, amma sai Firaminista Anders Rasmussen ya ƙi amincewa ya gansu, har ma ya ce Denmark tana martaba 'yancin faɗin albarkacin baki, amma tana girmama addinin kowa. Don haka, duk wanda yake ganin ba a yi daidai ba da aka wallafa waɗannan hotuna, to ya tafi kotu. Ƙungiyoyin musulmi ma irin su OIC da Arab League sun tuntuɓi Firaministan, amma ƙememe ya ce shi ba shi da kataɓus. A ranar 27 ga Oktoban 2005 sai jagororin musulmin Denmark suka shigar da ƙara gaban kotu. Amma ranar 6 ga Janairun 2016 sai gwamnatin Denmark ta dakatar da shari'ar bisa hujjar cewa bata gamsu cewa wallafa hotunan ya saba wa dokokin ƙasar ba. Wannan lamari ya harzuka musulmin Denmark, don haka suka shirya ganawa da shugabannin musulmi na duniya cikin watan Disamba 2005. Tawagar tasu ta je ƙasashen Egypt, Syria, Lebanon da kuma taron OIC da aka gudanar a birnin Makka. Wannan ne ya jawo aka shiga zanga-zangar nuna rashin amincewa da keta haddin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam a ƙasashen musulmi da ke faɗin duniya cikin watan Janairu da Fabrairun 2006. A rana irin ta yau kuma, wato 6 ga Fabrairun 2006, Majalisar Jihar Kano ta bi sahu. Bulaliyar Majalisar Alhassan Uba Idris ne ya gabatar da ƙudurin ɗaukar matakai guda shida kan wannan mummunan lamarin. Bayan tafka muhawara kuma, majalisar ƙarƙashin shugabanta Balaraba Sa'idu Gani ta amince da wannan ƙudurin. A ƙarƙashin ƙudurin, majalisar ta yi Allah wadai da ƙasar Denmark da ta fara wallafa hotunan da kuma Norway inda ake sake wallafa su. Majalisar ta kuma buƙaci gwamnatin Kano ta soke kwangilar motocin haya da ta shirya shigo da su daga Denmark, da kuma yarjejeniyar da ta ƙulla da ƙasar Denmark na kafa kamfanin samar da wutar lantarki mallakar gwamnatin Kano. Majalisar ta nema al'ummar jihar Kano da su daina ta'ammali da duk wasu kaya da aka shigo da su daga ƙasashen Denmark da Norway. Haka kuma ta ɗauki matakin ƙona tutocin ƙasashen biyu a bainar jama'a domin nuna alhinin al'ummar Kano. Sannan kuma ta nemi gwamnatin Kano ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta shigar da ƙaran ƙasashen biyu gaban Majalisar Ɗinkin Duniya. Washe gari kuwa, wato 7 ga Fabrairun 2006, gwamnan Kano Ibrahim Shekarau ya amince da wannan ƙudurin. Shi kuma shugaban majalisa ya jagoranci ƙona tutocin ƙasashen biyu a harabar majalisar. Daga nan kuma sai ya buƙaci al'ummar Kano da su ci gaba da nuna ɓacin ransu cikin lumana ba tare da tashin hankali ba. Sai dai lamarin bai tsaya a nan ba, domin kuwa a ranar 18 ga Fabrairun 2006, musulmi a birnin Maiduguri sun shirya gudanar da zanga-zangar alhinin cin mutuncin da waɗannan ƙasashe ke yi wa addinin Musulunci. Amma sai 'yan sanda suka tarwatsa su. Daga nan fusatattun matasa suka farwa shagunan Kirista da coci. A cikin wannan yamutsin sai da aka kashe mutane 15 kuma aka ƙone coci guda 11. A ranar 21 ga watan kuma sai Kiristoci a birnin Onitsha suka kai farmakin ɗaukar fansa kan al'ummar musulmi. A wannan karan an ƙona masallatai biyu tare da kashe mutane fiye da 100. Daga nan kuma Garuruwan Akwa da Nnewi su ma suka ɗauka, inda suka yi ta kai farmaki kan Musulmi da Hausawa, har sai da gwamnan jihar Anambra Chris Ngige ya saka dokar ta ɓaci. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Amina Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.